Yanzu-yanzu, kalli yadda cikin rashin kunya Abu Salma ya mayar wa Professor Ibrahim Maƙari zazzafan martani. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu fa cikin rashin mutunci da kuma rashin kunya Abu Salma ya fito inda ya mayarwa da Professor Maƙari zazzafan martani. Inda a halin yanzu dama fa an ce duniya idan ta zo ƙarshe babu abin da ba za ka gani ba. To a halin yanzu alamun tashin duniya ya fara fitowa, tun bayan da a halin yanzu fa zaune gari banza ya fara fitowa, ko kuma dai in ce sun fara fitowa, inda suke tankawa malamai. Idan malamai suka yi suɓutul kalam ko kuma dai suka faɗi abubuwa ba daidai ba, to kuma dama babu wanda aka haifa da sani, kowa a duniya ya ɗauki ilimi. To amma a halin yanzu fa shi Abu Salma ya fito inda ya mayarwa da shi Professor Ibrahim Maƙari zazzafan martani akan wasu kalamai da shi Maƙari ya faɗa ba daidai ba akan auratayya. Masu sauraron mu, a gurguje kafin na cika ku da surutu, ga faifan bidiyon sai ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A gurguje, kamar yadda na yi alkawari, insha Allah idan na dawo zan yi magana akan kadiyar auren mutu'a ɗin nan, ko kuma nikahul wanda aka kiyaye mu'aqqad. Insha Allah a wannan lokaci nake so in ce wani abu zai zama a taƙaice. Na farko, saƙo ne zuwa ga malaminmu kuma babanmu, Profesa da ke Abuja, wato Profesa Ibrahim Maƙari. Cikin girmamawa, saboda matsayin iliminka da matsayin mutuncinka da shekarunka, ni na yi kaɗan a ce raddi zan ma ko kuma naƙadi zan yi maka. Sai dai na san ka ga sa'anninka waɗanda sun isa su yi maka sun yi ma. A lokacin da gaskiya ta bayyana ga mutum, ya daina zuwa yana yin zance na kaman ya ce ya janye, ya yi kuskure, kuma ya ta gyare-gyare yana kwane-kwane minti 30, amma ya kasa faɗin abin da yake so ya faɗa. Ina ganin wannan abin halakar da irinmu ne ɗalibai da muke gabanka, waɗanda akwai waɗanda sun yi imani duk abin da ka faɗa, ko da malamanka da suka yi maka raddi za su kawo duk hujjar duniya, su ba za ta ɗauka ba sai sun ji daga gare ka cewa kuskure ka faɗa. Totally dama abin da malam ya faɗa, ƙoƙarin sai an burge wanda i fatawa ne, sai an yi balas, tunda ya ce wasu ne suka tambaye shi in sun je Turai, kasancewa sun ban matansa a gida, suna shiga takura ta buƙatar mace, saboda haka sa iya yin aure ba na mutu'a ba. Ku daina cewa mutu'a, bai ce auren mutu'a ba, ku daina mai shari, ya ce mu'akkad. Sai ya ce bambancin auren mutu'a da mu'akkad, in ji profesa, shine shi auren mutu'a da kai da yarinyar da waliyanta duka ana ƙulla shi ne da yarjejeniyar dama lokaci kaza zai ƙare. Kun ji auren mutu'a? Kai ka san cewa rana ita zai ƙare, ita ma ta sani, waliyanta sun sani. Sai ce amma shi mu'akkad, kai mijin ne kadai kake iya sanin cewa kai ne da niyyar kafin ka bar garin nan ka sake ta, amma ita ba akan wannan ta aure ka ba, iyayenta da waliyanta duk ba sani ba. Dan haka wannan mu'akkad ne ba mutu'a ba. Dan Allah ƴan uwa, a lafiyayyen hankali, wanne ne ifi kama da ya zama haramun, wanne ne ifi kama da zalunci? Shi fa auren da Makari ke magana, auren da Makari ke magana mu'akkad, wanda za ga jahilai cikin ɗalibai wanda bai san ma abin da suke yi ba suna ta bai kariya, ba mutu'a ya ce ba, mu'akkad ce. To kai mahaukaci, mu'akkad din ya fi haɗari. Duk malaman musulunci sun yadda aure mu'akkad ya fi zalunci da cin amana akan auren mutu'a. Ku zo ku ji, wanda bai gane bai zo ya ji. Zan maimaita: auren mutu'a, da ni da budurwar da zan aura ko bazawarar da iyayenta sun san rana ita auren zai mutu ko ƙarshen wata. To wannan yan banda musulunci ya hana ma, me matsala a cikin wannan? Ai ba wanda aka yaudara, ba wanda aka ci amana. Kun fahimta? To auren mutu'a kenan, da ni da wacce zan aura da iyayenta, waliyanta, a gun ɗaurin auren ma a sigar an ce za a ɗaura ne zuwa ƙarshen August. Idan ka ɗauki wannan auren Ba don musulunci in ya hana ya hannu ba, da kuma wasu abubuwa da za a kalla na hikimomin aure da ya sabawa, ai ba matsala a cikin wannan. To amma fa mu'akkad, kamar da Makari ya faɗa, ku zo ku ji. Shi aure mu'akkad, zan zo da waliyan yarinya da yarinya, ba wanda ya san ina da niyyar sakin ta, daura mana aure. Na tashi baro kasas ko na tashi tafiya, na gama kwanakin da dama a raina san da za a daura, na yi niyya ranar dan sake ta, ita bata sani ba. Ita tsakaninta da Allah ta auren ne a matsayin ta samu mijin aure, uban 'ya'yanta na har abada. Iyayenta ma suna murna sun aura mata miji wanda mutuka raba, yarsu ta yi aure. Amma ni a raina na san na aure ta ne nan da wata 3 in zan baka na sake ta. Dan Allah, idan ba da kikiyar ƙwaƙwalwa ba, auren mutu'a ya kamata ka halatta ko ne ya kamata ka halatta? Abin da ya sa na sabu ne wannan magana kenan, saboda na fito da abin fili, hakki dahumai abin ya fito musu a haka, duk gwarancin ka gane. Ina jin da yanzu kowa zai gane hadarin abin da professor ya faɗa ya ma fi na mutu'ar illa. To shi yasa malamai sa'anninsa, na ga Dr. Abubakar Mukhtar Yola, Dr. Abubakar Mukhtar Yola, Allah ya kara mana lafiya, ya faɗa, ya ce matsalan Makari yare ya karanta ba shari'a ba. Bayan da za a yi dan ka iya larabci sai ka ɗauko Ƙur'ani da hadisi da maganganun malamai, baka je gaban malami kai karatu ba a jami'a, da har ɗalibanta ba sa musu a jami'a, ba wanda ya koya mana shari'a, hadisi, Qur'ani, tafsiri, usulu, mustalah, ba wanda ya koya mana, shi ma ya sani. Kuma a malaman zaure ba za ka ce ga malamansa ba. Duk Yahudawan da suka iya larabci ba suna iya fassara Qur'ani da ra'ayinsu. Shine fa irin ilimin Makari. To wannan zai sa ya zo ya faɗi abin da tsakaninsa da Allah ba da san rai ya faɗa ba. Shi ya ɗauka ilimi ne saboda ya rufe ɗaki da shi da littafi da iya larabcinsa ya karanta. To amma a gaban wawaye su ɗauka shi ma bijimin malami ne, tunda ai duk kalmar larabci zai fasara ta. Da haka bijimin malami ne, ba wani larabcin Qur'ani da bai san fasararsa ba, duk wani kamus ɗin larabci. Kaga wannan ai jahilci ne. Yanzu wanda ya haddace dictionary na turanci, kamus ɗin turanci, ba wani turanci da bai iya ba, ɗan langujin ne. Yanzu sai ya zo ya zama likita, ai turancin ya iya ba likitanci ba. Sai ya je gaban kotu ya tsaya maka ka ce tunda ya iya turanci, karatun law ma da turanci ake yin sa, dan haka ya iya turanci ya zama lauya. Ai ba dokar ya karanta ba. Wannan ita ce abin da ake ta gayawa waɗanda suke gaskata maganar Profesa Makari su fahimta. Irin mu in sun zo sun yi magana akan Makari, to mu ba malamai ba ne. To ai shi ma ba malami ba ne, shi ma ɗalibin larabci ne. To a larabci ka ji na kalubalance da kai nake, ka ji na kalubalance akan fannin sa? Akan fannin sa ban kalubalance shi ba, malami na ne, ya girme ni a larabci, larabci ya karanta. Ka taba jin cikin malaman nan wani ya kalubalance akan fannin sa? Wannan shine adalci. Me yasa zai ga fannin da ba nahi ba da karambani ya ringa yi wa musulunci barna? Kuma wawaye sun ɗauka malami tunda ba sa iya bambance wannan abun, cewa larabci daban, ilimin addinin daban, sai su yadda. Kaga wannan cin amana ne. Irin wannan tambayar da za ku yi wa Makari guda biyu ce. Ita matar da mijinta ya tafi ya barta a gida, ya je Turai ya yi aure mu'akkad, saboda shi ba zai iya haƙurin wata 3 ya dawo ba, kuma bai tafi da matar ba, sai ya aure na wucin gadi kafin ya dawo gida. To ba laifi Makari. To ita matarsa da ya bari, ita ma tana da sha'awa, ba tsohuwa ba ce, ita ma da sha'awarta, kuma wata 3 zai mijinta bai dawo ba, yana can ya yi aure mu'akkad. To ita kuma aure mu me za ta yi? Shi ya yi aure mu'akkad, ita aure kuma me za ta yi? Ya kamata Makari ya warware wannan. Ita matar, ita musulunci mijin ya tanadar wa mafita, duk raunin mata bai tanadar musu mafita ba. Aka kana jin wannan kasan jahilci, jahilci ne a sosai kuwa. A ba sa ne maka jahili ba ne, amma wannan fatawar jahilci ce. Idan kai ma zaka yi da wannan jahilci ne. Wani irin addini ne wannan? Mazan ya tanadar wa mafita, amma matan bai tanadar musu mafita ba, sai dai in sun yi zina ya kama su. Sannan irin wannan auren da Makari ya faɗa, mata ma fa suna yin irinsa ta siga guda biyun, da mutu'ar da mu'akkad din, amma musulunci duka ya hana. Kan gane me nake nufi? Idan aka sake mace saki uku, a lokacin tana da ikon ta yi mutu'a ko kuma ta yi mu'akkad. Me nake nufi?
In ta ta koma gidan mijinta, Allah ya ce fala ta hilla lahu min ba'du hatta tankiha zawjan gaira. Ba za ta iya komawa ɗakin mijinta na da da ya sake ta suke uku ba, sai ta aure wani mijin. To a lokacin za ta iya yin mutu'a, za ta iya yin mu'aqqat. Da yaya? Zo ka ji yanda za ta yi mutu'a shine, in dai ka riƙe bayanin da ne akan ya ake yin mutu'a, ta sami miji, ta same ni, ta gaya min, ta ce ka aure ni, nan da rana ita yau za ka sake ni, zan koma gidan mijina. Ni na san rana ita yau zan sake ta, ita ma ta sani, iyayenta ma sun sani. Auren kashe wuta ko? Mai bambancin wannan da mutu'a? Ai hijin mutu'a ko? Musulunci sai ce haramun ne auren kashe wuta. Annabi ya tsinewa masu yi. To ga kuma yadda za a ce mu'aqqat. Yanda za a ce mu'aqqat shine wacce aka saki saki uku tana son ta koma ɗakin ta, sai ka zo neman aurenta ta gama idda, sai ta amince da kai ta aure ka, amma ita a ranta ta san ba za ta zauna ba, so take ta koma gidan mijinta. Amma kai kuma tsakaninka da Allah, aure kai ta yi maka, ta burge ka, kana son ku rayu har abada. Sai ka aure ta, bayan kun yi wata ɗaya, wata biyu, sai ta ƙi zama lafiya, sai ta fita daga ɗakinta. Dan Allah, mata suna yi ko ba sa yi? Kaga shi kuma wannan mu'akkad ne, saboda namijin shi da gaske ya aura. To saboda haka mata ma suna da irin wannan duka auren guda biyu, duka kuma wanne ne halal? Ba wanda ba haramun ba ne ba, ba wanda ba haramun ba ne ba. Saboda haka malamai waɗanda suke riga suka wa kansu rawani a matsayin malamai ne su, ko kuma suka kai matsayin malaman, sai su ji tsoron Allah su ringa faɗin abin da yake shine gaskiya, shine abin da ya dace da lafiyayyen hankali. Domin wannan abin da na faɗa, fatawar Makari ba ma ta kama lafiyayyen hankali, ba ma ta lafiyayyen hankali baya jin ma ya karɓi saƙon. Ka fahimta? Domin daga na ce maka to mijin an yadda ya aure kan ya dawo saboda kai ya zina, matar kuma ya za ta yi? Da kanka za ka ji eh to gaskiya wannan ma abin, ma'ana lafiyayyen hankali zai ji saƙon bai babba. Har ɗalibansa, in na tambaye ku, matar da mijin ya bari ya je ya mu a ita ya za ta yi? Za ta ɗan yi haka. To kaga abin da bai ma kama kowane irin hankali ba. Da a ce iya hankali na ne bai kama ba, sai a ce ai shari'a sabanin hankali. To ba wani hankali da zai yarda da wannan. A ce mijin aka bai mafita, amma matar banda ita. Wani irin hauka ne wannan? Aka sai dai hauka. To saboda haka wannan a wadi cewa akwai kuskure wasu.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga yadda a halin yanzu cikin rashin kunya Abu Salma ya mayar wa da Profeso Makari zazzafan martani. Inda a halin yanzu fa ana zargin fa wannan yaro, ko kuma dai in ce wannan matashi, wato Abu Salma, turo shi aka ko kuma dai an sa shi ne domin ya zo ya tanka wa'annan kalamai da Profeso Makari ya faɗa ba a cikin saninsa ba, ko kuma dai da wata siga wanda ba daidai ba. To amma a halin yanzu fa ana jira a ga shin magoya bayan Profeso Makari za su fito su dakatar da shi ne, ko kuma za su bar shi ya ci gaba da abin da yake shi Abu Salma. Masu sauraron mu, kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu. Idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna min subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.